Media ya zaga nahiya, kuma zo ku ji labari, za mu bankaɗo sirrinsu, sirrinsu, ah, Sirrinsu Media.
Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum. Kamar yadda kuke gani a yanzu haka muna tare da Faiz Ali, wanda ya kasance musulmi kuma baƙar fata na farko da ya fara cin zaɓe a ƙasar Amurka.
Sunana Pius Ali.
Faiz Ali, ba za ka ɗan ba mu takaitaccen tarihin gaba, daga ina, daga wace nahiyar Afirka ka fito?
To, daga Ghana aka haife ni, na girma daga Ghana, na yi aiki da jarida, kamar dai ni photojournalist ne daga Ghana. Sannan na fita na koma Amurka da shekara na 2000. Na zauna New York shekara 2, sannan na yi sabon hijira na tafi zuwa garin da ake ce ma Portland a state da ake ce ma Maine. To, da na tafi wannan state, aikin da na yi duka aiki ne da ya zama na yara da suke unguwa, yaran talakawa, yaran bakake, da turawa talakawa, da kuma family da suke neman taimako. Aikin da na yi kenan. She a shekara 2013, to daga Amurka, schools, first grade, makaranta da yake grade na farko zuwa har ƙarshen secondary school, akwai abin da muke ce masu Board of Education. Kowane gari na da wannan. To, wata yarwara da muke aiki tare ta ce don Allah muna neman wani ya yi gudu a zaɓe shi, a yi zaɓe, ya sa sunan shi a cikin zaɓe don a zaɓe shi ya represent wannan. Na ce a'a, ni bana son siyasa. Sai ta ce to ai in baka sani ba, duk abin da kake yi garin nan tun da na san ka siyasa ne. Tai tai tai, na kiya, na ce ban yi. Bata ƙyale mato, ta gaya ma mai gidana daga wurin aikin mu, mai gidana ta sa baki. Shi na ce okay, na ci dan try in yi in gani ko ya yau. Gaskiya da na yi, yaran da na yi aiki da su duka, don na taimaki yara da yawa. Waɗansu su suna secondary school, waɗansu suna university. Su duka suka zo suka taimake ni, na yi campaign mai kyau. Mu shida muka yi wannan, ya ake cewa ne?
Takara, takara.
Muka yi wannan takara. Aka zaɓi mu biyu. Mu biyu aka zaɓi don kujera biyu ne, kujeru biyu ne. To, a shekara 3, kujeran shekara 3 ne shi ka sake yin takara. Da wannan term ya ƙare, dan zo in yi, shi ya zamana shi wannan sarkin da muke da shi yana nan ya fara campaign, yana nan yana zagin musulmai, yana zagin baki, yana zagin baƙaƙe. She ya sa ni na yi kishin wanda ni wa mutunci na. She na yi takara a kujera da yake another level from school board, wanda ake ce ma city council. Wato shi ne majalisar garin da nake ciki.
Ok, kai ne wakilin garin da kake ciki kenan?
Eh, wakili.
Ko kuma ƙarami mai bin wakilin babba?
Muna da
Ɗan majalisa ko kuma Ɗan majalisa.
ɗan majalisa. Eh.
Ɗan majalisar wakilai, ba na tarayya ba. Na jiha kenan, shine ai nake ɗan majalisa.
City, kamar dai yadda aikin ga muna da state. Sannan shine state, muna da duk ƙasar Amurka. Shine Congress. Sannan kowane state na da governor. Shi muna da a wannan level muna da abin da muke ce state legislature, kamar Congress ne da ke represent state. Sannan kowane gari a cikin state mu kuma muna da nasu, ba sai na kuke ce bisa city council ne koko
Chairman, kansila.
Municipal, yeah. Shi yasa ni ina represent, ni matsayin duk wanda suke cikin wannan gari, mu 67,000 ne. Dubu sittin da bakwai.
A wani gari ne wannan?
A wannan gari ana ce mishi Portland. Portland.
Portland.
Eh, Portland kuma yana cikin state da ake ce ma Maine. Maine, in ka fita Massachusetts shi ka tafi New Hampshire, daga New Hampshire shi Maine. Muna kusa.
Amma Maine ce ita ce babban birnin garin?
Maine ce state, shine state.
Ok, jiha.
Shine jiha.
Eh, na gane.
She Portland ne babban birnin garin.
Garin, ok.
Eh, amma ba wurin kujerar gwamnati take ba. Kujerar gwamnati na wani gari daban, amma mu ne babban gari, kuma mu ne abin da muke ce ma economic engine wannan state. Don abubuwan da ke afkuwa duka na business, na komai da komai da yake sa state na zuwa gaba, cikin birnin mu yake.
To, birni kenan ko state?
Eh, birni.
To.
Birni kenan.
To ni ya ake cewa ne, majalisa ko ce mawa na birni?
Majalisar jiha.
Gwamnatin birni.
Gwamnatin birni.
To ya she aka zaɓe ni. Zaɓuwa na zaɓe da aka yi kuwa, she ya zama na tun da farko haka nan ne, amma she yanzu ya ƙarfafa shi. Ni ne bakon da yake ya fito Afirka a wannan duk state.
A state ɗin gabaki ɗaya.
A baki ɗaya, kuma a state mu kuma ni ne musulmi da ya fito ko ina a state duka, a kuma ya ake cewa cikin birnin mu.
A cikin kuma birnin ku kai kaɗai ne ka
Ni kaɗai da musulmin da ya fara. Sannan baya na waɗansu kuma, ba ni na fara takira ba.
Ba kai ka fara takara.
Akwai waɗansu 'yan Somaliya da suka yi, amma dai Allah bai ba su sa'a ba.
Sai kai ɗin.
Sai ni da na zo, domin su sun yi, ina nan suka yi, sun yi, an samu waɗansu su, wani yaran for mayor, wani yaran for state, wani yaran for city. To lokacin nan Allah bai ba mu sa'a ba, amma lokacin da ni na yi, sai Allah ya bani sa'a. Bayana, na san da ku tambaye ni wannan, bayana an samu wasu musulmai da in muka kai wurin dan ya ake cewa da dan explain ko.
Duk sun fito. To a wace shekara ce wannan ka fito wannan takara?
Eh, wancan shekarar da aka ɗauki Trump a 2016.
16. Kenan shekarar da aka zaɓi
Aka zaɓi shi di da shi rana guda aka zaɓe mu.
Me ya baka sha'awa da ka koma Amurka? Me ya ja ra'ayinka har kake Ya.
Yasa da tafi America? To da nake gane, kamar yadda na faɗa muku kafin mu fara wannan, ni photo journalist ne. Na yi jarida na photo.
Dan jarida na ɗaukar hoto ne kenan.
Eh, abin da nake yi kenan daga Ghana, shi na samu hanyar zuwa Turai. Da na tafi, shi na ga kamar na zauna na yi aiki zai taimake ni in koyi abu, in kara ilimi, in kara sanin abubuwan da ke gudana a duniya. Shi na zauna daga can.
To wani irin ƙalubale ka samu gaba da yake kasancewa ka kai ga kan musulmi kuma baƙar fata ɗan Afirka? Wani irin ƙalubale ka samu da tsangwama gaba da fatarka da kuma addininka a ƙasar Amurka?
To a ƙalubale ko a America yana nan kullum. Kowane rana ka tashi, in kai baki ne, in kai musulmi ne, da ka same ta in different ways. Kamar dai akwai wata lokacin da na kawo wani abu da muke ce ma, akwai wani rana da ake celebrate abin da Americans ke ce ma Columbus Day.
Columbus Day.
Eh, ranar da shi wannan mutum da ake kira Christopher Columbus, aka ce bai wannan rana ya samu America.
Wannan rana shi
Shi ya zo, shi ne wanda ake cewa shi ya discover America. Kin gane ko? To she ni da aka zaɓe ni, shi na ce wannan rana dan sake shi, ba na kiran cikin birnin, ba ma kiran shi wannan suna. Cikin birnin mu abin da da mu kira shi shine ranan da yake damu kaiwata ma, damu gode ma waɗanda suke muna ce musu indigenous people, wanda su ne ƙasansu ne Amurka, ba Turawa ba ne.
'Yan ƙasa kenan.
'Yan ƙasa wanda wannan ƙasan ku ne.
Wanda asalin ƙasar su ce.
To yau da ya to yau da mu 'yan gargajiya, mu ce yau da mu muku godiya don muna ƙasan ku.
Na gane, 'yan gargajiya.
A wannan abu ya attract mutane all over America. Na samu mutane sun mini waya har office na inda nake aiki. Nikan zo sai waya in abin yayi ƙara na ɗauki, sai ka ji wani can baturin da ba ma cikin birnin mu yake ba, ba ma cikin state mu yake ba, yana can wani waya ce, to kai musulmi, kai baki da ka fito can Africa, kai da ka zo ka sake muna ake cewa ta'adan mu nan, mun ba mu mantawa da mu yi kaza.
Ya kira ka.
To ya na samu wannan. Amma waɗanda nake aiki da su, akwai baka guda, akwai wanda yake shi rabi baki rabi fari, wanda nake aiki da su.
Baka samu
Ba mu da ba wani wannan irin wannan mishkila tsakanina da su. Su duka sun ya zama da kamar suna support na, suna taimako na. Abinda ban sani ba nakan tambaya. Muna aikin girma da arziki.
Ka dai ce a dai zaman ku da su dai baka samu fuskanci To amma a siyasar ka da ka shiga, tunda bayan ka ci zaɓe kaga zaka fara ta'ammali da su fararen da kowa da kowa.
Muna zama ba da ya haka nan ne. Da kowa da kowa.
To su a nan baka wani irin ƙalubale ka samu game da ita kanta siyasar bayan ka ci da kuma mutanen da ka yi mu'amala da su?
Haka ne. Mafi yawa kin ga ya ake ce ma state mu shine wanda ya zamana a Amurka akwai state guda uku ko guda biyu da ya zamana farare na da yawa, sun fi baƙaƙe. In ka gama baƙaƙe da wanda muke cewa Mexicans da Larabawa da kowa da wanda ba fari ba ne, ba mu kai 10% ba. A state mu ya farare sun zamana 99 ko 98%.
Shi yasa amma shi birnin da nake ciki, inda nake, inda aka zaɓe ni, bakake da wanda ba Turawa ba muna da yawa. Shi yasa a cikin birnin mu dai ba na samu, once in a while wani dai mini waya ya su gaya mini batun banza, su ce kai ka koma inda ka fito ko wani abu. Amma a cikin in ina tafiya cikin gari, wannan bai akuwa. Mutanen garinmu suna so na. Na je na zauna a shagon coffee, ina shan coffee haka, mutane su, "Oh, yaya kake, yaya komai da komai?" Shekaran jiya nan da na sa a Facebook na ce da ni in gaida kakana, mutane da yawa suka mini waya, su ka ce mata muna gaishe ta, kin gane ko? To, yeah.
Shin ɗan takara yana amfani da kuɗi wajen domin kawai ya ga ya ci zaɓe, da irin kamar cin hanci ake cewa ko menene da ake ba mutane? Shin a can ƙasar Amurka ɗan takara yana ba da kuɗinsa ne don kawai ya ci zaɓe?
A'a.
Murɗiya?
Ba ka iya kai wannan. In kai wannan da ka tafi sarka a Amurka. Amma kin ga yanzu aka Amurka a federal level, kin gane ko, akwai wani faɗan da muke yi, muke cewa a cire arziki, a cire kuɗi cikin siyasa. Abin da yasa, domin ya kamata ka yi campaign. In da ka yi campaign, kana neman kuɗi, kana neman kuɗi at federal level, kana neman kuɗi ka shiga jirgin sama don Amurka na da girma, kana neman kuɗi ka yi, ya ake cewa, ka kasuwar da kanka a cikin jarida, kan kuma cikin television da kuma cikin radio.
Tallan kanka, Radio.
To ai a kuma level mu, kin gane ko, kuɗin da kake nema ba wani kuɗi mai yawa ba ne. Kana neman kuɗi ka sayi a su wannan takarda da zaka zana sunan ka kai, kana neman kuɗi ka sa wani abu cikin jarida, Ba ma poster.
Na fastoci, fastoci. Kuma ba Poster ko.
Ba poster, amma da ka yi da yake shi postal service mu suna da very effective. Sai da ka yi, akwai abin da muke yi, shi a aika mu kowa cikin gari, ga shi nan, ga sunanka, ga kaza kaza, ga kaza kaza, ga abin da ka yi in aka zaɓe ka. To muna sa kuɗi wannan, amma kowa wani ya iya, mutane sun iya su baka kyauta, amma ba kai suka ba ba, campaign ka da su ba. Kin gane ko?
Kenan talakawa za su iya baka ko kuma mutane wasu?
Kowa dai ya baka $1, $50, $100. A mu a birnin mu baka iya ka ba da abin da ya fi $50, $500.
Kenan ku wanda kuka fito takara ba kwa iya bawa talakawan ku kuɗi don su ku siya ra'ayinsu?
Ba Baka ba talakawa ko kwabo, ko kwabo baka ba wani talaka. Amma in sun ka volunteer, sun ka zo sun ka tafi da kai, ka je ka ce da mutane su zaɓe ka. Yadda mu muke campaign mu ne, kin ga campaign nan ana tara mutane wuri guda a ce wani kaza na zuwa. Mu wurin mu da ka tafi gida bakin kofin mutane, ka yi sallama su buɗe maka, ka ce ni ne wani kaza. Kin gane ko?
Eh, kai ne.
Ina neman ka, ka jefa mini kuri'a in ranar ya kai. Shi ka ba su takarda da sunanka. To amma in da ka tafi wannan, ya zama na mutanen da suke bin bayanka, mutane 10, 20, 30, 50, kowane rana da ku zabi unguwa, ku tafi wannan unguwa ku yi shi abin da nake faɗin ga.
Ka je kai musu sallama.
Ka musu sallama, ka ce musu kuma wanda suke mabiyanka da su ta zuwa su ce da mutane sallama, ni ne wane kaza, ina nan ne matsayin wane ko wance.
Eh, suna
Muna son ku zaɓi wane ko ku zaɓi wance in ranar ya kai. To ka yi wannan duka, in ka ƙare da ka iya ka sai abinci kowa ya ci, da ka iya ka sai ruwa kowa ya sha, amma baka ba kowa ko kwabo. In ka yi kai da kama ka, mai shi kuma da kama shi. In wani ya maka aiki, in ya zamana kamar wani ne da ya zamana shi dai maka website, da ka biya shi don aikin shi ne ko aikinta ne. In wani ya zamana dai yi maka, akwai abin da muke cewa campaign manager, wanda ya zamana shi ko ita ne da su zauna su shirya, su tsara, su shirya da shi wannan takaranka. Su kuma da ka biya su don aikin su ne. Shi dai mai shi ya ce ni ba an karɓan komai, don yi maka ne fi sabilillah ko wannan ma Shi baka ba su ko kwabo.
Ka ba shi ba.
Wannan kuma in ka yi, akwai yanda muke report. Cikin wannan report da aka zana kuma wani kaza ya mini aiki amma kyauta ya bani, inda ba kyauta ya bani ko wance ta bani ba, Da yanda dan biya shi ko dan biya ta haka dai cost suna shi ka zana duka a cikin report ka.
Zan biya.
Yanda muke yi kenan. Amma ba ka iya wai don wani su zo su jefa maka kuriya ka ba su kuɗi, ba ka in kai wannan ka tafi sarka.
Kuri'a ka ba To wani irin sauye-sauye ka kawo bayan cin zaɓen ka da ka ci a garin ƙasin ita state ɗin taku ba? Ai da bayan ka ci zaɓe dole akwai wasu sauye-sauye da ka kawo na al'adu da kuma gyare-gyare da kai.
Eh, to na kawo a yanda kuma muke abinmu, abubuwa da ka kawo duka, abubuwa mafi yawa abubuwa ne da aka ce da ku yi shi gaba ɗaya da kowa. Al'arayi aka ke cewa.
Al'ada dai.
No, ba al'ada ba, ya idea.
Ok, idea, irin idea dai.
Ya cike cewa
Kamar ka kawo dai abu dai. Ra'ayi.
Ra'ayi dan ce na al'arayi. Ra'ayi, in ka kawo ra'ayi ka ce muna son mu yi kaza, ya kamata shi kowa ya yarda da kai, ya yarda da shi, shi ku zo ku yi firan shi, shi a vote. To na yi aiki da mayor a wannan lokaci, muka bari wanda suke aiki, muna ce mishi livable wage, muka sake livable wage. Na yi aiki muka gina schools Na makarantu.
Makarantu.
Akwai makarantunmu da suka sufa, na yi aiki na bari aka gyara su.
An cika ci gaba
Da abubuwa da yawa, wanda suke homeless, wanda ba su da gida, na yi aiki muka taimake su. Shi sa abin da abubuwan kuma na yi aiki, muna samun baki da suke refugees da kuma asylum seekers da suke fitowa Africa suke zuwa garinmu, suna fitowa Congo, Burundi, Rwanda da Angola. Akwai mafiyan suna ƙarshe su zo garinmu. Su duka na yi aiki da yan uwana da muke aikin, muka tabbatar musu abinci da wurin kwana da abubuwan da su nemi duka, don garinmu na da sanyi.
Wurin kwana To yanzu wani shawara zaka ba wa 'yan Afirka gabaki ɗaya akan yanayin siyasar su da kuma yadda za su gyara ta?
To abin da zan ce ma 'yan Afirka ne, duk kowane ƙasa kake, kowane unguwa kake, kowane gari kake, kana da ƙarfin ka juya mulki ba tare da bindiga ba, amma a cikin siyasa yanda aka shirya ta, kaka ce kai ka ce ai ko na gaya da waɗanga ba su ji. Ka je ka yi magana da mutane, ka bar su san kaman in masu siyasa suka zo suka ba su kuɗi, za su iya su karɓi kuɗin nan su ci, amma ba abin da ya ce su vote ma wannan, su zaɓe wannan, in mai shi ba mai gaskiya ba ne. Kuma wanda suke shugabanninku, ku kuka zaɓe su, kun gane ko? Shi yasa ya kamata su yi accountable maku, ba kowa ba. Ku ba su bayinku ne, ku ba bayinku ne, ku kuka aje su ne. Shi yasa ku da kamata ku ce musu da muka zaɓe ku, kowane ne, ku ce da mishi ai da muka zaɓe ka, abin da yasa muka zaɓe ka kenan, baka yi ba, da mu sake ka. In kuka sake ɗaya, kuka sake biyu, wallahi kowa da ku zaɓa ya yi abin da kuke so, domin wannan shi ko ita sun san kaman in ba su yi abin da suka ce da su yi ba, Kuma da ku sake cire su.
Shi ma za su ƙara cire shi.
Amma in kuka ce "Oh, suna da ƙarfi," shi sa ba ku samu abin da kuke nema, kuma ba su ba ku abin da kuke nema, don mafi yawansu ba su da tausayi.
Ku ci gaba da kasancewa da Sirrinsu Media TV tare da ni Jamila Usman Baba.
Duniyar fasaha. Sirrinsu.